Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Halacci da Mugunta kashi na huɗu, littafin da ni Mutta Jalingo nake karanto muku shi. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda baki sake take kallonsa, ganin ƙara farota da yake yasa ta daka masa wani razananniyar tsawa wanda ya sa ni cewa to yanzu na dawo. Sai ko mu ɗora kai tsaye, wacce ta sa shi tsayawa cak. Ka tsaya a nan inda kake, kar ka sake ka ƙaraso inda nake. Ashe dama duk abin da ake faɗa a gari gaskiya ne. To bari ka ji in faɗa maka, idan ka saba cin galaba a gurin sauran mata, to banda ni Husna, dan ni na fi ƙarfinka. Banza, wawa, shashasha, wanda bai san inda yake yi masa ciwo ba. Kai yanzu ko wani ka gani zai aikata min abin da kake ƙoƙarin yi, ai ina tunanin kai mai kare ni ne, ashe ba haka ba ne. To Allah ya fi ka, kuma shi zai kare ni daga sharrinka. Kuma kai maza ka buɗe min ƙofa na fita tun kafin na yi maka ihu. Tunda ta fara magana yake binta da kallo cike da mamaki, dan shi bai taɓa tunanin tana da baki har haka ba. Maimakon ta ga ya nufi ƙofa don ya buɗe mata, sai ta ga saɓanin haka. Nufota ya ci gaba da yi yana dariya tare da cewa, da kyau yan mata, ashe haka kike da baki? To yau zan yi maganin wannan rashin kunyar taki. Tuni jikinta ya ɗauki rawa, tsoro ya tsananta a zuciyarta. Addu'o'i ta fara yi duk wacce ta zo bakinta, tana neman tsarin Allah. Yana ƙarasowa gare ta ya jawo ta jikinsa yana ƙoƙarin rungume ta. Wani ƙarfi ne ya zo mata, daddagewa ta yi ta tura shi da ƙarfi, sai gashi a ƙasa wanwar. Da gudu ta nufi ƙofa, cikin sa'a ta buɗe ƙofar. A 350 ta fice, babu kowai ba ta zame ko ina ba sai gida. O ni a ce mutum tun da ya fita ɗibar ruwa shiru, sai ka ce an yi biyan bashi. Bata kai ga rufe baki ba Husna ta shigo da gudu ta faɗa jikinta tare da fashewa da kuka. Riƙe ta inna ta yi a ruɗe ta fara tambayar ta ko lafiya. Ganin yadda jikinta yake rawa yasa inna ta ƙara ruɗewa. Ke min bayani mana, me yasa me ke haka kin shigo min haka babu ko takalmi balle mayafi? Baki na rawa ta ce, inna, Sale, Sale, ta faɗa tare da nuna ƙofa. Ƙirjin inna ne ya bada ɗas jin ta ambaci Sale. A ruɗe ta ce, mai Salen yayi? Kwantar da hankalinki, ki min bayani, me ya haɗa ki da Salen? Ruwa mai sanyi inna ta ɗebo ta bata ta sha, sannan ta dawo hayyacinta, nan ta kwashe komai ta faɗa wa inna. Ran inna ya gama ɓaci, a ce duk yadda take da Jummai amma ɗanta ne zai ci zarafinta kamar haka, san ba za ta lamunta ba. Ya zama dole ta yi wa tufkar hanci. Maza je ki ɗaki ki kwanta, ina zuwa. Ƙara riƙe inna ta yi tare da cewa, wallahi ni tsoro nake ji. Tausayin 'yar tata ne ya kama ta. To shikenan, tashi mu shiga daga ciki. Lallashinta ta dinga yi tare da tofa mata addu'o'i. Cikin ikon Allah ta samu bacci ya ɗauke ta. Mayafinta ta ɗauko ta fice, sai da ta tabbatar ta rufe gidan. Kai tsaye gidan Jummai ta nufa da sallama ta shiga gidan. Dukkansu suna zaune suna tattaunawa akan plan ɗinsu na gaba. A'a inna, sannu da zuwa, yau ke ce a gidanmu, ga wurin zama. Hannu inna ta ɗaga mata tare da cewa, dakata min Jummai, ba shi ya kawo ni ba, zuwa na yi na yi wa ɗanki kashedi ya fita daga sabgar Husna. Wallahi ki ja masa kunne kar ya sake gwada makamancin abin da ya so ya yi yau, idan ba haka ba wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kansa. Wai a ce kamar yadda muke da ku a ce Sale shine zai yi yunkurin yi wa Husna fyaɗe? Tir da wannan hali naku wallahi. A ake dakata dakata na ce malama, au sharri ne ma abin ki shigo har cikin gida gaban babarsa ki masa sharri? To sam ni ma ba zan lamunci haka ba. Kin ga inna, ki daina wani tada jijiyar wuya a kai, dan duk abin da ta faɗa haka ne na aikata, kuma ko ɗaya ban yi da na sani ba. To kin dai ji abin da ya ce, to don haka a kiyaye. To na ji, za a kiyaye, ki yi haƙuri, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ku dai ta shafa, inna ta faɗa tare da ficewa. Dariya suka saka tare da tafawa. Jummai ce ta kallo Sale tare da cewa, kayi min daidai, abin da kai aini ban ma ji daɗi ba da baka yi da nufinka ba, da sai ka sha sa albarka. Allah inna, wallahi kuwa, amma ai yanzu ma ai bata ɓaci ba kai, amma an yi uwar banza. Washe gari da sallama suka shigo. Inna Jummai da ke zaune a gefe ta amsa tare da cewa, a'a Abdulsamad, ku ne a gidan namu? Lale barka da zuwa, ku ƙaraso ga guri ku zauna. Ƙarasowa suka yi suka zauna tare da gaishe ta. Lafiya kalau, ya aikin? Ashe sako na ya tadda kai? Eh wallahi, ai tun jiya da ya dawo yake sanar da ni, nace to ai ba na yi jinkiri ba, bari yau mu zo ko wani abu ne babba. Ayya Allah sarki, ka kyauta, dama ba wani abu ba ne, na kira ka ne saboda na gaji da zaman ƙauyen nan, ina so ka tafi da mu can inda kake. Jiki na rawa ya ce, ai in dai wannan ne karki damu, idan ma kun shirya to ai sai mu tafi yanzu. A'a ai mu a shirye muke, sai dai dan abin da ba a rasa ba. Ɓangaren Faruk ji yake abin wani iri, idan ban da harara ba abin da yake jefa wa Jummai. Tsaf suka karasa haɗa ɗan tsumo karansu. To mun fito sai tafiya ko? To bismillah kuma je inna. Su Hajara da Sale sai murna suke, za a je Abuja. Gaba ɗayansu suka sunguma suka yi waje. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum take ta nanatawa da ƙarfi. Inna ce ta fito da sauri tare da cewa, a'a inno, lafiya na ganki haka?
Ina fa lafiya? Inna, yanzu na ga su Abdulsamad sun zo sun ɗauki Jummai da yaranta za su tafi binni. Cike da mamaki inna ta ce, wani Abdulsamad ɗin? Naki mana, da idona na gansu yanzu haka suna ƙofar gidan Jummai. Inno, kin tabbata su kika gani? Kwarai kuwa. Ai da sauri inna ta zari mayafinta ta fice, inno ta rufa mata baya. Sai dai cikin rashin sa'a ko da suka iso har sun tafi, sai dai bayan motar suka hanga. Tabbas babu ko tantama wannan motar Abdulsamad ɗinta ne. Me ke shirin faruwa kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa. Inna ce ta dafa ta tare da cewa, inna ki yi haƙuri, duk abin da ya yi farko tabbas wata rana zai yi ƙarshe. Tabbas na san Jummai bata kyauta miki ba sam. Ƙarfin hali inna ta yi tare da duban inno ta ce, babu komai inno, rayuwa ce, kanta ta yi wa. Har gida inno ta raka ta tare da ƙara kwantar mata da hankali kafin ta wuce gida. Husna ce ta dubi inna tare da cewa, wai inna lafiya naga kin fita da sauri kuma kin dawo duk jikinki yayi sanyi? Duk abin da ya faru inna ta kwashe ta faɗa wa Husna. Saboda tsabar mamaki Husna kasa cewa komai ta yi. Kai gaskiya inna ruwa baya tsami banza, akwai dalili. Amma yanda yaya Abdulsamad ya tsani inna Jummai a ce kuma haka ta faru, gaskiya abin dubawa ne. Haka ne Husna, ni ma na san akwai wani motsin abu da ke faruwa, amma babu komai, akwai Allah wanda baya bacci balle gingidi, da shi na dogara kuma shi zai magance min dukkan matsalolina. Idan ma tana gani ni ta cuta, to sam ba ni ta cuta ba, kanta ta cuta. Haka ne inna, sai dai sam inna Jummai bata kyauta mana ba, a ce duk irin halaccin da kika yi mata a rayuwa a ce ta rasa da me za ta saka miki sai da mugunta. Babu komai Husna, wannan inda kika ga ya faru to yana cikin kaddarar mu, babu ta yanda za mu iya tsallake ta, sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana abin da sauƙi. Duk dagiyar da inna ta yi sai da hawaye suka zubo mata saboda yadda take jin abin a zuciyarta. Husna ce ta fara saka hannu tana goge mata, ita ma tana yi. A cikin su an rasa wanda zai bawa wani baki. Gida ne madaidaici mai ɗauke da babban falo, sai three bedroom kowanne ɗauke da toilet, sai kitchen area dining da ke gefe. Babu laifi gidan ya tsaru. Abdulsamad ne ya dubi inna Jummai tare da cewa, inna ya kika ga gidan? Su Jummai an ga gida irin wanda bata taba gani ba ko da a mafarki. Baki ta washe tare da cewa, ai yayi sosai ma. Yanzu abin da za a yi shine kai sai ka zauna a ɗaki ɗaya, Faruk da Sale sai su ma su zauna a ɗaya ɗayan, kuma ni da Hajara sai mu zauna. To ai duk yanda kika ce inna haka za a yi. Bangaren Faruk kuwa ji yake kamar ya haɗi zuciya dan takaici, sai yake jin kamar akwai wani muhimmin abu da suka bari a baya, amma sai dai koda yayi yunkurin tunawa sai ya kasa. Kwance yake saman gadonsa yana ta faman juye-juye, ya rasa me yake yi masa daɗi. Yakan ji yana son wani muhimmin abu wanda yake jin sa har cikin zuciyarsa, sai dai duk lokacin da yayi yunkurin tunawa sai ya ji kansa yayi nauyi. Iska ya kai wa naushi tare da fitar da wani iska mai zafi. Tashi yayi ya nufi toilet ya sakar wa kansa ruwa mai sanyi ko zai samu sassauci. Bayan wata ɗaya, haba ki daina kukan nan, kin san bana son ɓacin ranki. To inna ba ke ce ba kin yi min alkawari amma kin kasa cikawa? Kai haba, wai dama akan wannan kike kuka? To ki kwantar da hankalinki, yau ba sai gobe ba zan cika miki alkawarinki, dan kuwa shine plan C ɗina. Allah da gaske inna? Da gaske, ki bari ya dawo. Miƙewa Hajara ta yi ta ƙaro volume inda kiɗa ya ƙara tashi, ta fara cashewa. Tuni inna Jummai ta miƙe ta kama hannunta suka fara taka rawa. Ni kam na ce amma an ji kunya Jummai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna, me kike yi haka, jikin ne? Ni fa na fara tsorata da ciwon nan naki. A ce kusan wata guda kike abu ɗaya kuma kin yarda mu je asibiti. Ganin yadda Husna take ƙara mimmiƙewa ya sa inna ta ƙara ruɗewa, tana kiran sunanta Husna, Husna, amma ina, ko alamar numfashi babu. Da sallama ya shigo, amsawa suka yi. Inna barka da gida, ya faɗa tare da yunƙurin wucewa ciki. Abdulsamad inna Jummai ta kirasa, juyowa ya yi tare da cewa, na'am. Zo nan, ina son zan yi magana da kai. Duk tsananin gajiyar da ya yi amma babu yanda ya iya, dole ya amsa kira. Zama ya yi tare da cewa, inna gani. Yauwa, dama ina so mu yi wata magana ne. To inna ina jinki, faɗa ko menene. To dama ba wani abu bane, akan maganar Hajara ce, ina so na haɗa ku aure. Da sauri ya ɗago ya kalle ta tare da cewa, aure kuma inna? Eh aure, ko ba za ka aure ta bane? Ta faɗa a hassale. A'a ni ban ce haka ba, ai duk yanda kika ce haka za a yi. Ai tuni Jummai ta washe baki tare da cewa, yau wa ɗan albarka, kuma bana so bikin ya ja lokaci, nan da wata ɗaya nake so a yi komai a gama. To inna yanda kika ce. To dama maganar kenan, zaka iya tafiya. A matuƙar ruɗe inna ta ɗauko ruwa ta dinga shafa mata, amma kuma babu alaman sauran numfashi a tattare da ita. Rasa mai ma za ta yi sai hawaye da suke tsiyaya daga saman fuskarta. Tunanin su tafi asibiti ne ya zo mata, da sauri ta ɗauki mayafinta ta fice don ta samo motar da za ta kai su asibitin. Bata jima ba ta dawo tare da mai motar, gaba ɗaya ta bi ta ruɗe. Inna, Inna ta ji ana ta kiranta a bayanta, juyowa ta yi dan ganin ko wace ce. Makociyarsu ta gani, ƙarasowa ta yi tare da cewa, "Lafiya na ganki duk a ruɗe?" "Wallahi Bintu, Husna ce babu lafiya take ta suma, shine zan kai ta asibiti." "Subhanallahi, me ya same ta haka?" "To ina zan sani, na san dai 'yan kwanakin nan tana yawan kwanciya. To mu je sai na taimaka miki mu je asibitin tare." Haka suka ɗauko Husna kamar wata gawa suka saka ta a mota suka tafi. Ko da suka je asibitin Murtala, babu ɓata lokaci aka karɓe su emergency. Sosai likitoci suka dukufa a kanta don gano abin da yake damunta, da ƙyar suka samu numfashinta ya daidaita. Ɗaya daga cikin likitocin ya kira Inna don ya yi mata bayani. "Haba hajiya, garin yaya kuka bar yarinya da ciwo a jikinta? Gashi har ya kusa kashe ta. Da ƙyar muka samu numfashinta ya daidaita, amma dole ne mu yi mata aiki yau ko gobe." Jikin Inna gaba ɗaya ya yi sanyi, a sanye ta ce, "Wai me ainihin abin da yake damunta? Kuma kamar nawa ake buƙata na aikin?" "Ulcer ce take damunta, gashi har ta fara cin hanjinta, sannan ana buƙatar 150,000 don yi mata aiki." Babu abin da Inna take nanatawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Yanzu likita, ta ina zan fara neman wa'annan maƙudan kuɗaɗen? Yarinyar nan marainiya ce, sannan bani da hanyar samun wannan kuɗin masu yawa." "To gaskiya hajiya, muna buƙatar kuɗin nan da sauri, don yarinyar ki tana buƙatar agajin gaggawa." "To kawai," ta ce, don ta san duk danginsu babu mai irin wannan kuɗin haka. Ɗakin da aka kwantar da Husna ta shiga, tana kwance sai numfashi take saukewa a hankali. Kai da ka ganta ka san tana cikin mawuyacin hali yanda ta rame ta ƙare. Ji ta yi wasu zafafan hawaye suna zubo mata, ga suya da zuciyarta ke yi, babu abin da take tunawa sai su Abdul Samad, dan yanzu ya fi ƙarfin wannan kuɗaɗen, amma sai dai kash, an raba ta da shi. Sai yau ta ƙara jin zafi da ciwon abin da Jummai ta aikata mata, har tana jin babu yafiya a tsakaninsu. Dafa ta Bintu ta yi tare da cewa, "Ki haƙuri inna, insha Allah za ta samu sauƙi." Cikin kuka inna ta ce, "Aini Bintu, har na fara fitar da rai da rayuwar Husna, dan bani da kuɗin da suke nema, haka ko hanyar su bani da shi. Gaba ɗaya kuɗin da suke hannuna ba za su wuce 10,000 ba." Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka mai cin rai, abin gwanin ban tausayi. "Haba inna, ki daina faɗin haka, ai shi ciwo bai san inda rai yake ba. Ke dai ki ta addu'a, insha Allah za ki samu mafita." Duk inda inna take tunani ta je, amma san babu labari, dan gaba ɗaya abin da ta haɗa bai wuce 5,000 ba. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tashin hankali. Duk ta bi ta fege ta rame tsawon kwana 3 da suka yi a asibiti. Zaune take ta zuba uban tagumi, sai aikin kallon Husna take wacce duk ta canza kamanni. Likita ne ya shigo, har ya shigo bata sani ba saboda ta yi nisa sosai a duniyar tunani. Sai da ya yi magana kusan sau uku kafin ta ji shi. "Hajiya, wai har yanzu ba ku haɗa kuɗin ba? Kullum fa jikin yarinyar nan ƙara lalacewa yake. Wallahi har yanzu ban samu ba, ni yanzu na bar wa Allah lamarinsa." Sosai likitan nan ya ji tausayinta. "To hajiya, idan babu damuwa, me zai hana ki je gidan rediyo? Ko Allah zai sa a dace." "To babu damuwa, ai sai na je in har za mu dace." Ai kafin ta gama rufe baki, Husna ta fara wata irin karkarwa mai cike da razani. Da sauri duk suka yi kanta. Likita ya dubi inna tare da cewa, "Hajiya, ki dan je waje, bari na duba ta." Da ƙyar ya samu inna ta fita, ya koma kan Husna. Sosai su Jummai suke ta shirye-shiryen biki da tare da sababbin ƙawayenta. Haka ɓangaren amarya Hajara sai famar rawar kai take yi. Ɓangaren ango kuwa san baya wani shiri, don wani lokacin yakan tambayi kansa wai ta ya aka yi ma ya amince. "Haba yaya, wai dan Allah duk matan da ke garin nan ka rasa wacce zaka aura sai Hajara, yarinyar da babu abin da ta iya sai shashanci da ballagazanci?" Numfasawa Abdulsamad yayi tare da cewa, "Wallahi Faruk, ni kaina idan na zauna ina yi wa kaina irin wannan tambayar, me yasa nake kasa musa wa inna Jummai duk wani abin da ta umarce ni? Sai dai ka taya ni da addu'a." "To yaya, Allah ya wuce mana gaba, amin. Wai ya maganar karatunka ne? Komai dai yana tafiya daidai ko? Kuma baka buƙatar wani abu?" "Komai daidai yaya, bana buƙatar komai. Idan buƙatar hakan ta taso zan sanar da kai." "To Allah ya taimaka." Nan suka ci gaba da tattaunawa. Jummai da ke leƙen su ta window kufa ta yi tare da cewa, "Zan yi maganin ku, da ni kuke zancen." Likita ne ya fito da sauri, inna ta yi gurinsa tana tambayansa ya jikin Husna. Kallon ta yayi tare da cewa, "Ki haƙuri, wanda ya fi mu son ta ya karɓi abarsa, sai dai haƙuri." A razane inna ta ce, "Kana nufin ka ce min Husna ta rasu?" "Eh, haka nake nufi, sai dai haƙuri." Ai take inna ta faɗi, ko shurawa bata yi ba. Da sauri dokta yayo kanta tare da kwalawa nurse kira. A cikin sauri suka ɗauke ta wani ɗaki suka saka ta. Taimakon gaggawa dokta ya fara bata, cikin ikon Allah ya samu ya shawo kan matsalar. Allurar bacci ya yi mata don ta samu ta huta saboda jininta ya hau sosai. Dokta shi ya ɗauki nauyin haɗa gawar sosai saboda kar ta sandare, sakamakon babu kowa nata wanda zai ɗauki gawan don a yi mata sutura. Zuwa gidanta na gaskiya dole su jira farkawar inna, akalla ta kai kusan awa 3 tana bacci kafin ta farka. A hankali ta fara buɗe idonta, saman ɗakin ta zuba wa ido kafin duk abin da ya faru ya fara dawo mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da inna ke ta maimaitawa kenan. Wasu zafafan hawaye ne suka dinga zubo mata. Yanzu shikenan ita ma Husna na rasa ta kenan. Husna, Allah ya ji kanki, ya kyautata makwancinki, na yafe miki duniya da lahira. Tana cikin wannan halin ne doctor ya shigo don ya duba ta ko ta farka. Sannu Hajiya, ya kike jin jikin? Da sauƙi, ta bashi amsa a sauƙaƙe. To Allah ya ƙara sauƙi. Sai da ya sake auna jininta kafin ya kai ta har inda Husna ke kwance. Ƙarasawa ta yi gadan-gadan, hannu na rawa, idonta na zub da hawaye masu zafi. Ta fara ƙoƙarin yaye mayafin da aka rufe ta da shi. Kasawa ta yi, sai ma durƙushewa da ta yi a gurin tare da sakin kuka mai tsuma zuciya. Sai da ta rera kukanta sosai kafin ta saka dauriya gami da jarumta a zuciyarta, yayin da jarumta ta gagara samuwa a tawa zuciyar. Don haka sai dai in ce muku ku mu huta lafiya.